Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi a cikin huɗubar da ya gabatar a sallar Juma'ar da ya ja yau, ya tura saƙon wa'azantarwa ga waɗanda suke tuhumar Allah a kan ƙaddara, inda tuni mutane suka fassara wannan huɗuba ga yana yin ta ne ga Aminu Ado Bayero. Sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi ya ce babu wanda zai iya tuhumar Allah dangane da ƙaddara. Sabon sarkin ya faɗi haka ne yayin huɗubar sallar Juma'a a masallacin sarki da ke Ƙofar Kudu a birnin Kano. Huɗubar dai ta mayar da hankali ne kan imani da ƙaddara mai kyau ko kuma mara kyau. Duk wanda ya yi imani da Allah shi kaɗai to dole ne ya yi imani duk abin da Allah ya ƙaddara. Ba a tambayar Ubangiji dalilin aiwatar da al'amura. An faɗa mana cewa duk wanda bai yarda da ƙaddara ba, cewa daga Allah take, imaninsa bai cika ba. Ya kamata mu zama masu godiya ga Allah a yanayin daɗi ko kuma wuya. Dole mu yarda cewa duk abin da ya faru a gare mu ta ƙaddara ce daga Allah, sannan abin da ba mu iya samu ba shi ma daga Allah ne, in ji Sarki Sunusi. Daga ƙarshe sarkin ya ja hankalin masallatan da su mayar da hankali kan kwanaki 10 na watan Zulhajja da ke ƙaratowa. Watan babbar sallah na ƙara tunkarowa, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata mu mayar da hankali wajen addu'o'i a kwanakin, in ji Sarki Sunusi. Daga nan ne kuma Muhammadu Sanusi ya ja sallar ta Juma'a. Dama dai rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ƙaryata labaran da ke zuwa yake dawowa a birnin cewa akwai yiwuwar yin arangama tsakanin Muhammadu Sanusi da Aminu Ado Bayero a masallacin. Masu sarautar biyu dai sun kwashe mako guda kowa na iƙirarin kasancewa sarki a jihar Kano. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin tsakanin Aminu Ado Bayero da Sunusi Lamiɗo Sunusi, wa kuke ganin ya fi cancanta da ya riƙe masarautar Kano a wannan lokaci?